Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Da za mu dubi wannan karawa na Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar ta cin kofin zakaru. Kafin daga bisani mu tsallake domin duban wasu wasanni a gasar cin kofin Europa duka a nahiyar Turai, kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a nahiyar Turai, Manchester United, Chelsea, Arsenal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, da ma bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, da duka a cikin wannan tattauna insha Allah. Za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa, kuma za mu duba na tsanaki a kansu ko shakka babu. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin tattaunawar za mu faɗa gadan-gadan a daidai wannan gabar, inda za mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund da ƙungiyar ta PSG a filin wasa na ƙungiyar ta Borussia Dortmund wanda aka fi sani da Signal Iduna Park a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine wannan wasa ya ƙayatar, dan gaskiya ma rawar da aka taka a wannan wasa ya fi ƙarfin wanda nake tsammani ko ne. Dan na san ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da irin abinta a gasar cin kofin zakaru a irin wannan mataki. Ita kuma Borussia Dortmund ban ɗora wani tsammani mai nauyi a kanta dangane da wannan wasa ba ko shakka babu. Amma rawar da jerin ƙungiyar guda biyu suka taka, musamman ma ita Borussia Dortmund, gaskiya ya ƙayatar ko shakka babu, kuma abin ya ba da kala. Saboda rawar da suka taka ya tabbatar da cewa har yanzu akwai sauran wasa a wannan karawa. Tunda ci ɗaya tak mai ban haushi ne ƙungiyar ta Borussia Dortmund ƙwallon da ɗan wasan ta na gaba Niklas Füllkrug ya zira. Shine tabbatar da cewa wannan wasa 1-0 ƙungiyar ta wato Borussia Dortmund take jan ragamarsa, kuma za a karkare wasa nan da kwanaki 6 a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a can ƙasar Faransa a filin wasanta na Parc des Princes. Tabbas tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Borussia Dortmund sun taka rawa. Sun samu damammaki bila adadin a wannan wasa, amma su a nasu ɓangaren Allah ya taimake su, Füllkrug ya amfani da guda ɗaya daga cikin damammakin da suka samu, kuma ƙungiyar tana da ƙwallo ɗaya a hannunta. Kuma a wannan zamanin a gasar cin kofin zakaru ƙwallo guda ɗaya ba abu ne da ƙungiya za ta ce za ta sake jikinta ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya ta ci gaba da kallon wasannin da suke tafiya ba. Ita ma dole ne za ta ɗaura ɗamara da kyau domin shirin tunkarin wannan wasa na biyu. Dan duk inda aka doke su da cibi da nema shikenan sun yi adabo da wannan gasa kamar da suka sani. To dole ne sai sun ɗama ɗamarin su, sun gyara shirin su domin tunkarin wannan wasa. A gefe guda PSG, nagartan 'yan wasanta, tasirin 'yan wasanta a cikin wasanni, musamman idan ka kalli Kylian Mbappe a cikin togarta, ka kalli Ousmane Dembele, ka kalli Bradley Barcola duka a cikin togarta, zaka ce kai, waɗannan 'yan wasan suna yunwan raga, duk inda suka ga ƙwallo suna yunwanta domin ganin cewa sun saka ta a gidanta, wato ɗakin gidan kifi kamar yadda wasu suke faɗa. Tabbas waɗannan 'yan wasa a wannan wasa sun ba da kunya. Bayani na gaskiya kenan, saboda ba su yi amfani da guda ɗaya daga cikin uban damammakin da suka samu ba. Usman Dembele ya samu nasa, Kylian Mbappe kuma akwai rashin sa a lamarinsa a wannan wasa gaskiya. Ƙwallo guda ɗaya har ya bugi ta take so biyu, ka ai wannan kirin rashin sa'a ne gaskiya. Ta buga fa ta sake dama sai sake buga ta sake bugan turke ciki da waje take buga tana fita a lokaci guda. Mbappe kawai rashin sa'a ne. Duk da na ji ɗan Real Madrid, na shiga group ɗin sa ai. Naji sarkin tsafta Abdul Hala Madrid yana cewa wai za su je su goyi bayan Kylian Mbappe saboda ɗan wasan su ne kaza kaza kaza. To gashi dai shi din ma ya gagara zura ƙwallo bayan wannan dama, ba wani abin kirki da dan togar 'yan wasan ƙungiyar ta Borussia Dortmund sun tare bayan su ne da kyau, sun yi taron bayan ne yadda ka san shine abin da aka kawo su kawai su a wannan wasa, ba ma su je matakin zura ƙwallo ba. Kuma sun samu damammaki saboda sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari sosai, musamman 'yan wasan su na gaban nan Karim Adeyemi, wannan yaron yana da matuƙar haɗari gaskiya. Gashi ga Jadon Sancho. Wannan ya kani ga bayanin da nake so in yi kan ɗan wasa Jadon Sancho, dan gaskiya Habib Ketu shine mutum na farko da ya fara mun magana, ya ce Erik ten Hag ya cuce su dangane da cefane da ɗan wasa Jadon Sancho da Manchester United ta a matsayin aro na ƙarshen kakar wasa ta bana. Bari in gaya maka abin da Sancho a wannan wasa kafin mu dubi lamarinsa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wuri guda. Jadon Sancho ya kasance ɗan wasa na yankin ƙasar Ingila mutum na farko da ya taɓa yanka mutane a wasa a gasar cin kofin zakaru har sau 11 da ɗori. A wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru shekara 16 kenan yanzu muke magana, da aka samu ɗan wasa ɗaya wanda ya yanka mutane har sau 12 a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Mutum na ƙarshe da ya haka Lionel Messi ne a shekara ta 2008, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Idan baka manta ba, wasan da Paul Scholes ya sha ƙwallo a karawar da United ta doke ƙungiyar ta wato Barcelona da ci ɗaya tak mai ban haushi. To tun wannan lokaci ba a sake samun ɗan wasan da ya shuka irin wannan tsiya ba.
Sai ɗan wasa Jadon Sancho na Borussia Dortmund, wanda ya samu damansa a wannan karawa, ya casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya yanke su kamar Lionel Messi, ya kuma ba su wahala ko shakka babu. Dan wasan ya taka rawa wannan wasa, ya nuna iyakar iyawansa. Ko shi Habib Ketu da ya zo amma yana magana, sai da na tambaye shi nace masa wani wasa ne tun da Jadon Sancho je Manchester United ya taka irin wannan rawa? Yace min gaskiya ba taɓa yi ba. To a wasanni 58 da Sancho a Manchester United, ina ga bai taɓa samun wasa guda ɗaya da ya taɓa yanka mutane har sau 7 da ɗori a ciki ba. Amma wannan ya yanka mutane sau 11 da ɗori a wannan karawa kaɗai da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia da wato PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Salon Manchester United ya bambanta da salon Borussia Dortmund. Zaka ce Sancho ya ɗauki ƙwallo ne na yanka mutane, na shiga na fita, kuma ba za ka ce gasar Bundesliga ba ne, saboda wannan gasar cin kofin zakaru ne, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya kama. Na fahimci wannan bayani 100%. Amma ka duba Borussia Dortmund yanzu, wani matsala take fuskanta, wani tashin hankali take ciki, idan duniya mutum nawa ne suke kallon ƙungiyar, waye da waye ne suka saka ƙungiyar a gaba a cikin manema labarai? Suka kalli al'amarin Manchester United ita ma ɗayan gefen. Wani matsala take ciki yanzu? Ai in muka fara lissafa matsalolin ba za mu tashi a nan ba, mu mun sani. Manchester United mataki na nawa take a teburin Premier? Duk da ita ma Dortmund din tana mataki na biyar, amma ba ɗora tsammani akan Borussia Dortmund kamar yadda aka ɗora tsammani akan Manchester United ba. Dama matsalolin akwai su, suna nan gari guda. Yau ana neman yin da za a fito da su ne kawai. To Borussia Dortmund wa ma ya damu da su? Wa ma yake maganar Borussia Dortmund in ba yanzu da suka kai wannan wasan kusa da na ƙarshe a gasar bikin kofin zakaru ba? To wannan ya taimaka a Jadon Sancho ne ya samu lokaci ya ƙara gina kansa, ya ƙara samun kansa a matakin da ya dace domin ci gaba da tunkaran wasanni. Baya da haka, babu wannan matsaloli a cikin ƙungiyar ta Borussia Dortmund, ko shakka babu abin ya tallafa masa 100%. Kuma masu horaswan da tawagar 'yan wasan duka, ina ga babu wani ɗan wasa wanda zai iya kallon Jadon Sancho ce masa ba haka ba. Saboda ana maganar zallan zunzurutun iya ƙwallo ne a wannan mataki, babu wani ɗan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ta Borussia Dortmund da kai Jadon Sancho iya ƙwallo. To yana ganin cewa shine babba idan aka zo ga wannan mataki, yana saka riga mai lamba 10, to dole ne ya taka rawa a cikin irin waɗannan wasanni ko shakka babu. Ka iya cewar Ten Hag ya kuskure, amma Manchester United bata ba Jadon Sancho kwanciyar hankali da yake samu a Borussia Dortmund ba. Ai Dortmund dama ya fara ƙwallon sa ma suka gashi tun a farin farko. Dama a nan yake shuka tsirarsa, suka je suka ce fano shi, suka kashi ƙasar Ingila. Amma wannan dan ƙwallon yanzu idan ka gani zaka ce sai an sake biyan wannan fam miliyan 75 kafin a ce fanar da shi. Amma wasa ɗaya ne tak. Wasa ɗaya ne tak. Bayan wannan wasan shi muka kalle shi a Borussia Dortmund. Shine abin da zaka zauna ka tambayi kanka. Amma kuma irin waɗannan wasanni ne ake buƙatar ɗan wasa ya fito ya nuna wa duniya iyakar iyawansa. Abin da Jadon Sancho yake ne shi yasa duniya kowa ke kallon sa, yake ɗora alamomin tambaya kan Erik ten Hag, kuma mutane suke ganin cewa kamar United ta yi kuskuren sallamarsa. Don ko shi kansa Habib Ketu ce mun yake wai da Marcus Rashford da Alejandro Garnacho yake taka irin wannan rawa. Ko Rashford ne je Borussia Dortmund zai irin wannan ƙoƙarin, ko Alejandro Garnacho ko Amad Diallo ko Anthony ne je Borussia Dortmund zai irin wannan ƙoƙari, saboda ba sa cikin irin tashin hankalin da Manchester United take ciki. Shine kawai bambancin yanayin wajajen da suke samun kansu, wannan ma yana da tasiri sosai. Saboda 'yan wasan musamman Bature, in abu ya tsaya masa a rai ba zai iya maka komai ba, ina gaya maka. Kaga Anthony Martial din suka rabu da yarinyarsa budurwansa, kakan wasa zai shafe ma gaba ɗaya bai ƙoƙari ba. Dan ba zan manta ba lokacin da suka rabu da yarinyarsa na farko, Anthony Martial kakan wannan kakan wasan ƙwallo uku kaɗai zira. Sai kakan wasa na gaba da ya samu sabuwar budurwa ne ya zira ƙwallaye 10 Manchester United. Na gaba kan ma 23 ya zira idan ba kuskure nake ba a wannan mataki. Aibi shi ma shugaban magoya bayan Manchester United gani yake kamar sun tafka kuskure. Daga baya mai da maganan kawai yana tambaya na yaushe ne zan tafi Katsina auren manya da sauransu shike. Muka yi labarin mu aka wuce wajen. Jama'a, idan kun ga mai kwaikwace masa ina neman sa. Na yi ta kiran wayarsa da rana a kashe, billahi lazi. Mai masaukin baki, mai masauki na kai zan ce, mai masauki na na neme shi na rasa, to ai na zan sauka kenan da ji Katsina. Akwai tashin hankali. Ku nema min shi dole da annabi, ina neman sa 100%. Yawa Galadimar Real Madrid, ka fito, ka fito, ka fito, ka fito. Yawa in ma baka neme ni ba dai zan neme ka gobe dole na insha Allah. Saboda nan ba da jima ba, yawa bakon ka zai zo ƙwarai ko da gaske, nan ba da jima ba bakon ka zai zo. Shi ma a karan kansa angon mun tattauna da shi a wani shafi da muke tattauna namu na wani ɓangare ƙwarai da gaske kan dan wasa Jadon Sancho. Na ga mun wasu jawabe-jawabansa.
Lokacin kuma hankali na karkata ga yin wasu abubuwa ne ma ina tana jawabe jawaban abubuwan sai a hankali ne. Amma Jadon Sancho ya taka rawa na gani in faɗa wannan karawa, ya yanki su Nuno Mendes, 'yan wasan baya na ƙungiyar Lucas Hernandez kan ma fita a wasan saboda ƙwallon da Nicolas Füllkrug ya zira da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din a daidai wannan lokaci. Kai ku tsaya sha shayi na. Ba abin da za mu ce a wannan mataki sai dai mu gode wa tafidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Alhaji Kabiru, wanda dama kamar yadda na gaya muku jiya ce mun ɗaga hannu, to na ɗaga. Kwarai ko da gaske kayan shayi na sun tabbata. Ya ce a madadin sarauniya kuma gimbiyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya turo wannan sako ya a ci gaba da shan shayi, saboda ya gane cewa bayanai sun fi tafiya da kyau idan ana shan wannan shayi, ana ka bayanai daga sassa daban-daban, kuma ya riga ya hango abin yadda yake gaskiya. Ko ni na fi jin daɗi, na fi ba da wuta idan ina shan shayin nan, ko shakka babu. Ya ce a madadin wato ita wannan sarauniya kuma gimbiyan ƙungiyar ta Real Madrid ya turo wannan sako domin ganin cewa an ci gaba da shan shayi a wannan shafi, saboda ita ta ƙware wajen haɗo kayan shayi gari guda daga yankin ta ta turo su domin ganin cewa an ci gaba da shan shayi ana ba da bayani a daidai wannan gabar. Muna godiya da gudunmawar ka Alhaji Kabiru Tafidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid 100% ko shakka babu. Kazalika ko idan muka tsallake waɗannan bayanai, gasar cin kofin Europa za mu dangana, saboda akwai jerin wasanni nan ma da za a murza wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Europa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma ita ce za ta tunkari Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci, yayin da ita ma Marseille za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Karawar Roma da Bayer Leverkusen sai ya fi burgewa, sai ya fi ƙayatarwa gaskiya. Saboda Bayer Leverkusen a wannan kakar har yanzu ba a doke ta ba. An zo ƙarshen kaka amma ita tana fafutuka kuma har yanzu ba a doke ta ba ko sau guda. Za ta shafe kakan wasa guda ne ita ba a doke ta ba, ba wai gasa guda ba. Kakan wasa guda za ta yi, ba kakan wasa ba gasa guda ba. Kamar yadda Arsenal ta yi a shekarun baya lokacin da ta lashe gasar cin kofin Premier na gwal. Ƙwarai ku da gaske. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen dai aiki ya rage gare ta, saboda Roma ita ma ƙungiya ne wanda tun da sallame Jose Mourinho ta gano gabas da yammanta da kudu da arewanta, kuma wannan ya kasance matakin da ita ma Bayer Leverkusen za ta ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Roma abin da ta mata a kakar ta gabata lokacin da Jose Mourinho yake aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani Marseille da Atalanta, za mu gani shin Atalanta dukan da ta Liverpool da yane ne kam matakin ta kenan, ta riga ta gama a aikinta a wannan gasar koko a da sauran aiki, tunda yanzu da alama gasar cin kofin Serie A za ta fito da wannan ƙungiya na biyar. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ma ya tabbata cewa ba za ta samu wannan gurbin fito da kungiyoyi guda biyar a kakan wasa mai zuwa ba. Ita ma gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus ya tabbata cewa wannan nasara da Borussia Dortmund ta za su samu wannan gurbi na biyar a kakan wasa mai zuwa. Jerin kungiyoyi biyar ne daga gasar Bundesliga za su dangana murza wasanni a gasar cin kofin zakaru. Kuma hakan yanzu idan ka dubi teburin gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus zaka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a mataki na biyar a wannan gasa. Su suna taka rawansu ne yanda ya dace a wannan mataki don su samu wannan tikiti a kakan wasa mai zuwa. Kuma abin da zai burge ka shine kuɗin da za su fito da shi daga gasar cin kofin zakaru, da shi suke sa ran cewa za su biya kuɗin Jadon Sancho ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund saboda irin wannan rawa da ke taka ƙungiyar. A gaskiya kare dawo nan ne wajen zaman sa, nan ne wajen kwanciyar hankalinsa gaskiya. Sabin Ketu haƙuri za ku yi ku bar Sancho ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, dan kai kanka ma ka faɗa bai taɓa taka irin wannan rawa ba. To ba ku da salon wasa, ba ku da komai na wasa, ta abin zai yi? Shi ya fi so a zo kusa kusa da shi yanki ɗaya biyu uku ya ba da ƙwallo, shine abin da yake so, ba a tsaya masa wani duniya ko a saka shi je wani abu daban ba. Ka san akwai 'yan wasan da su 'yan wasa ne wanda ake amfani da su na salo, bayan wannan salo babu irin abin da za su iya maka ƙwallo, sun riga sun gama nasu kenan, an tashi an wuce su kawai shi kenan, irin su Jadon Sancho kenan. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai ina kake a faɗin duniya, inda har kana buƙatar magani na rashin lafiya kowane iri ne, ko menene cutar da kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka. In Allah da idan wannan magani nasu a ko ina kake a faɗin duniya shiga ninka, tabbas za ka yi godiya saboda rawar da zai taka mana musamman wajen ganin ciwon kamar bari daga kowane irin cuta da kake fama da shi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ga maganinsa mai nagarta, maganin nan na Me and You, wanda tabbas wannan magani na Me and You yana kasa wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, kaikayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada.
Ko ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka jin yin mu'amala da iyali, duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi 100% kan waɗannan jerin cututtuka har ma fiye da su. Idan har ka mallaki wannan magani wanda mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suka ba da tabbacin cewa idan har kai amfani da maganin zai maka magani fiye da waɗannan jerin cututtuka da aka lissafa ko shakka babu. Ba ma a nan kaɗai suka tsaya ba, akwai maganin sa na Red Line wanda wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasu na Red Line mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun ba da tabbacin cewa magani ne na ƙarfin gaba 100% kamar yadda shagon yake bayyanawa a kodayaushe. Magani ne wanda tabbas idan har kai namiji ne kai amfani da shi zaka ji daɗin sa 100% saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. A shagon Ana Ruwa ne Herbal Medicine kaɗai zaka samu wannan magani na Red Line ko shakka babu. Kazalika shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini 100%. In dai wai hawan jini kake fama da shi, jinin ka yana hawa yana hawa yana hawa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na hawan jini. In Allah ya yarda zaka murmure 100%, zaka samu abin da kake buƙata ko shakka babu dangane da matsalan hawan jini, saboda zaka samu cikakken lafiya 100% insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka samu maganin wato ciwon koda wanda a ko ina kake a faɗin duniya shi ma za su iya danka maka shi. Magani ne mai nagarta ga tasiri ga amfani. Magani ne na ciwon koda ziryan wanda fa tabbas idan kai amfani da shi zaka ji daɗin sa 100%. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato akwai maganin sa na cutar kansa, wanda idan har cutar kansa kake fama da shi, cutar da ake gwagwarmayar samun magani a lokaci zuwa lokaci ne zaka ga ana samun ba a samun maganin sa asibiti, ana gwagwarmaya dangane da wannan magani na cutar kansa. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu damuwar ka cutar kansa ne, a baka wannan magani. Kai har ni sai ka zo ka gode mu saboda rawar da wannan magani zai taka ma wajen ganin ciwon ka murmure ka kuma samu abin da kake buƙata 100% a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka samu waɗannan jerin magunguna insha Allah. Akwai maganin cutar ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai ulcer ne matsalan ka, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani nasu na cutar ulcer. In Allah ya yarda zai maka magani ziryan, zai baka abin da kake buƙata kuma zaka murmure daga cutar ulcer gaba ɗaya 100% insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai zaka yi lalubar sa akan 080 080 lambar wayansu 2530724 ko kuma 07033773112. Su ne jerin lambobin da za ka yi lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka mallaki magungunan su masu nagarta, magungunan su masu tasiri, magungunan su masu amfani ko shakka babu, wanda za su tallafa ma kuma su kai ka tudun basira. Kana fama da cutar ƙyanda ne ko asma ne, kowane irin cuta kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Bazar ne ɗan Kano ne ko mai tsaro, kawai ka je ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya da za ka samu sauƙi 100% dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daidai wannan gabar mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wanda a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool akwai bayanai. Dan akwai ɗaya daga cikin mutane wanda suka lalube ni daga ƙasar Cote d'Ivoire, ƙwarai ko da gaske. Ya gaya min sunansa amma sunan ya kwanta min billahi lazi. Prince Adam Sale ne ko ina ga? Prince Adam Sale ne lalube ni muka tattauna da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya bayyana takaicinsa 100% tare da ɓacin ransa dangane da sauyin sheka da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi a da, yanzu ta koma sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma gimbiyar ƙungiyar. Ya ce za su biya kuɗin fansa kuma du ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid su sayi wannan kontragi da sarauniya ta sanya hannu a kai kuma su zo su sake ɗauko ta. Na ce to mun ninka kuɗin sau uku. Ya ce kuma za su biya, ba ma wani dogon musu yake za su biya kuɗin daga yanzu zuwa ranar Litinin. Na ce to Allah ya kai mu ranar Litinin, zan zo in ba da wannan bayani kuma za mu yi dakon wannan tai. Idan ya shigo to sai mu san yadda za mu yi, saboda ni dama jami'i ne. In tai ya zo hannuna sai dai in miƙa wa ɗan wasa ko kuma wanda ake yunƙurin cefarwa ya duba wannan tayin contract ya gani. In yana so ya amince da shi fa lillahi alhamdu, sai mu tattauna da ƙungiyarsa mu ga yadda za mu fito lamarin. Abin da za mu yi kenan a daidai wannan gabar. Muna dakon tayi daga ƙasar Saudi Arabia daga hannun Prince Adam Sale a daidai wannan lokacin mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan gabar. Shine kawai abin da za mu ce. Liverpool sun ce ba su ji daɗin abin da sarauniya ta musu ba, don haka za su fito su sake biyan wannan kuɗin fansa su ma domin su cefano abin su ta dawo. Allah ya kai mu ranar Litinin, muna jiran wannan tayi in Allah ya yarda. Kai a ƙungiyar ta Liverpool dai an bayyana cewar fafutukar dan wasa Luis Diaz a cikin ƙungiyar da ya tana ƙasa tana dabo, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da sauran jerin kungiyoyi a nahiyar Turai za su gwada Za su gwada ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ta yi na musamman, wanda za su gwada su gani shin ƙungiyar za ta cefanar da shi ko a maganan banza take yi dangane da cewar ba ta buƙatar sayar da wannan ɗan wasa. Luis Diaz ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar jerin ƙungiyoyin a nahiyar Turai za su fita neman sa, kuma a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa za su fara da wannan ɗan wasa domin ganin cewar ƙungiyar ta wato nasu da suke yunƙurin cefano shi sun inganta ta a shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, idan ka dube su, za ka ga jerin 'yan wasan su duka da suke taka musu rawa a wannan mataki duka sun tsufa. Virgil van Dijk shekararsa fiye da 30, Muhammad Salah shekararsa fiye da 30, duka sun kwana biyu a ƙungiyar. Ƙwarai ko da gaske, ga Joel Matip idan yana nan, ga Ibrahima Konate wanda na san bai kai tsufa ba amma shi ma ya kwana biyu a Liverpool, Andy Robertson ya kwana biyu a Liverpool yana taka rawa kuma shi ma ya haura shekara 30. Ryan Gravenberch siyo su kawai aka yi domin ganin cewar ya zo ya cike wani gurbi a cikin togar ƙungiyar ta Liverpool. To a nan suka fara samun matsala na cewar 'yan wasan sun tsufa a tare tashi guda. Yanzu ana maganan yin da za a ƙara gwangwaje ƙungiyar ne a ƙara farfaɗo da ita. Amma 'yan wasa irin su Luis Diaz su ne mutanen da ya kamata aji domin ganin cewar sun tallafa ƙungiyar an sake gina ta ta kasance akan ganiyanta a kakan wasa mai zuwa. Aiki ya rage ga Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sabo a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani da lamura za su kasance masa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kuwa ya tabbata cewar ɗan wasa Phil Foden tare da Luis Diaz da kuma Ederson mai tsaron raga duka sun da atisaye a shirin da ƙungiyar take na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a ƙarshen makon nan. Kamar yadda ka sani, Phil Foden da Luis Diaz sun rasa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan da suka murza da Nottingham Forest, yayin da shi ɗan wasa Ederson mai tsaron raga raunin da ya samu a wannan wasa ne yasa ya fice. Amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewar dai Martin Ortega zai iya kasancewa mai tsaron ragan City a wasan da za ta yi da Wolves, amma dai Ederson ba zai karkare kakan wasa ta bana ɗakin jinya ba, a shirye yake domin ganin cewar ya dawo ya ci gaba da fafutuka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ederson ya yi atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a shirin da suke na tunkarin wannan wasa ko shakka babu. Idan ana maganar dawowar 'yan wasa ne daga raunuka a daidai wannan lokaci dan ƙasar Ingila kam babu ƙungiyar da ta kai Manchester United samun raunukan 'yan wasa. Don a kakan wasan nan kaɗai 'yan wasanta da suka rasa wasanni saboda raunuka da kuma rashin lafiya, an samu raunuka daban-daban tare da rashin lafiya wanda suka tilasta 'yan wasa rasa wasa har sau 57. To yanzu ga Lisandro Martinez tare da ɗan wasa Marcus Rashford duka sun da atisaye a shirin da Erik ten Hag ke wajen ganin cewa ya karkare kakar wasa ta bana akan matakin da ya dace, saboda yana ganin fafutukar lashe gasar cin kofin FA abu ne mai kyau wanda ƙungiyar ta Manchester United take yunkurin yi domin ganin cewa ta tsira da wannan kofi ko shakka babu. Idan ka dubi lissafin wannan mai horaswa, Marcus Rashford da kuma ɗan wasa wato Luke da Lisandro Martinez duka sun da, inda Lisandro Martinez ɗin ake sa ran cewar Luke Shaw shi ma zai fi sahunsa a ɓangaren 'yan wasan baya domin ganin cewar sun da sun yi aiki tukuru sun tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga dawowar waɗannan 'yan wasa a daidai wannan gabar domin ganin yadda irin rawar da za su taka ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Har yanzu a cikin Manchester United, ka san Umar Berrada ya riga ya tabbata cewa zai dangana Manchester United. To a wannan mataki an bayyana cewa sai a ranar 13 ga watan Yuli ne yarjejeniyarsa da Manchester City zai kare, dan yanzu yana dakatarwa ne, baya aiki, amma a dakatarwa yake kuma bai sai aiki kowa ba saboda City bata sallame shi ba. To sai ranar 13 ga watan Yuli ne zai zama da cewa a hukumance Umar Berrada ya kama aiki a sansanin Manchester United. Abin da suke jira kenan a daidai wannan lokaci a sale masa domin ganin cewa ya shiga ƙungiyar. Dan Ashworth shi ma an bayyana cewa a ganawar da Sir Jim Ratcliffe da mahukunta a cikin Manchester United a ranar Laraba ya bayyana ƙwarin gwiwarsa 100% na cewar Dan Ashworth zai shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United nan ba da jima ba, kamar yadda wannan bawan Allah wato wanda aka sani da Sir Jim Ratcliffe din ya bayyana, inda ya bayyana imaninsa 100% kan cewar tabbas Dan Ashworth nan da wani ɗan lokaci kaɗan zai zama ɗaya daga cikin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kuma tuni United ɗin ta ƙara sallaman mutane biyu a cikin mahukuntanta kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag dai, ko in ce Sir Jim Ratcliffe, ya bayyana imaninsa 100% na cewar nan ba da jima ba Manchester United za ta dawo kan matakin da take a duniyar ƙwallo. Ya ce nan ba da jima ba United za ta fara mamaye duniyar ƙwallo, kuma duk kamar da aka santa za ta ci gaba da fafutuka wajen ganin cewar ta goga kafaɗa da manyan ƙungiyoyi, ta yi fafutukar lashe kofi a daidai wannan gabar. A cewar Sir Jim Ratcliffe kenan. Kaga dama amfanin samun mutum wanda koda bai san ƙwallo ba yana son ƙungiya kenan.
Zai yi aiki tukuru, zai iya yin sa wajen ganin cewa an kai ƙungiyar ga matakin da ya dace don ta samu nasarori. Allah ya ji kai Roman Abramovich ba dan ya mutu ba. Amma a Chelsea kam bayan tafiyarsa tabbas sun tabbatar da cewar ko da bai mutu ba su kan sun mutu, saboda irin gwagwarmaya da suke yi daga yau zuwa gobe, faɗi tashi, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban. Da Roman Abramovich ne ba da ya sallami Pochettino tun da zuwa kai su Lampard ɗin da su Graham Potter ba za su daɗe kamar yadda suka daɗe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai tun farko ma masu ba shi shawara za su ce masa kada ya kuskure sallami Thomas Tuchel, saboda ƙoƙarin da Tuchel yake a wannan mataki gaskiya. Amma yanzu kam ta riga ta faru ta kare. Sir Jim Ratcliffe a yunkurin da yake na farfado da ƙungiyar ta Manchester United wajen ganin cewa ya jaddada wannan bayani nasa na cewa Manchester United za ta farfado nan ba da jima ba. An bayyana cewa har yanzu kofansa a buɗe take kan maganar sabon mai horaswa, amma dai Erik ten Hag shine mutumin da suke ta aiki tare da shi yanzu wajen ganin cewa sun shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa. Shi sa ake ganin Ten Hag din zai zauna a cikin ƙungiyar. Wannan rahoto yayi maganin kuɗaɗe da za a kashe wajen sallaman Erik ten Hag. Yayi maganar rashin masu horaswa masu nagarta wanda za su zo su karɓi aikin ƙungiyar ta Manchester United. Yayi maganar kuɗaɗe da za a kashe wajen ganin cewar kowa ya sabon mai horaswa wanda zai zo, bayanai da zai buƙata musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ya farfaɗo da ita ta nasa hanyar a daidai wannan lokaci. Ga kuɗin da za su biya wajen kawo sabon mai horaswa wanda shi ma ya kasance abin da zai kawo matsala wa Erik ten Hag ko in ce ƙungiyar ta Manchester United saboda yanayin yadda aljihunta zai kasance a daidai wannan gabar. Sir Jim Ratcliffe kenan da kungiyarsa ta Manchester United wanda ke yunkurin farfaɗo da ita a daidai wannan lokaci. Ai dama idan aka zauna aka yi nazari kan maganar sallaman Erik ten Hag, sallamansa ba shi ba ne mafita. Hakuri za ku yi kawai. Yau a ƙara masa shekara guda. Don shi kansa Sir Jim Ratcliffe din an bayyana cewar sun ba shi uzurin mahukunta da ke samansa a baya ba su buɗe masa ƙofa wajen ganin cewa ya samu 'yan wasan da yake buƙata, ya yi aiki cikin kwanciyar hankali ta hanyar da ya dace wajen ganin cewar ya tallafa ƙungiyar ta Manchester United ta samu abin da take buƙata ba. Wanda kuma wannan uzuri ne mai kyau. Bayan da za a kai aiki mai kyau tare da su John Murtough, su Richard Arnold ɗin da me za su maka? Hauka kawai za su maka, kuma abin da suka yi Erik ten Hag kenan a cikin Manchester United. Shi yasa ni ma ina ɗaya daga cikin mutane wanda suke ganin ya kamata a ba da uzuri wa Ten Hag ko kakan wasa ɗaya ne a ƙara masa. Maganar raunukan 'yan wasa kuma da na ƙara nazari akan lamarin, na gano cewar sabon likita da Manchester United ta karɓo daga Arsenal yanzu ne yake koyan nasa aiki a cikin sansanin Manchester United. Saboda kuskuren da suka shine likitan da suka sallama na baya ya kamata a ce akalla koyi aikin shekara guda a cikin Manchester United tare da tsohon likitan ƙungiyar. To ya tafi. Yanzu ne kuma wannan sabon likita yake fahimtar raunin Lisandro Martinez, yake fahimtar shin ya raunin Marcus Rashford yake, ya raunin Casemiro yake, ya raunin Antony yake, ko kuma ya raunin Bruno Fernandes ko Christian Eriksen a tsakiyar fili. Yanzu ne ke ƙoƙarin fahimta kuma yake sanin shin wasu magunguna ne suka dace da raunukan waɗannan 'yan wasa baki ɗaya. Saboda ai ka san jikin kowa ba irin na kowa ba ne, kowa da irin maganin da yake masa. To matsalan da ake samu kenan kan wannan magana na raunukan 'yan wasa ko shakka babu. Amma dai wannan uzuri da aka ba ta na tabbas ya dace da shi. Wannan uzuri idan har ya ci sa'a zai taimaka masa wajen ganin cewa ya ajiye wannan aiki nasa a Manchester United wanda tabbas yana fuskantar gwagwarmaya 100% tare da suka daga sassa daban-daban daga wasu magoya baya domin ganin cewar ya farfado da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan gabar. Mu tsallake Manchester United a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yanzu kan fa abin da ya rage kawai shine Jurrien Timber ya ɗaura takalminsa ya shiga fili kawai shine abin da ya rage ya da fagen daga tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan duk wani atisaye da ake tare da shi ake komai da ake tare da Jurrien Timber ake Arsenal. Kawai abin da ya rage shine ɗaura takalminsa kawai a taitace masa je ka buga wasa a karawa da Manchester United ko AFC Bournemouth a wannan kakar kafin a karkare ta ko shakka babu. Amma duk wani atisaye da ka sani tare da Jurrien Timber ake a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Usman Ibrahim dan wasan kamar wani yanzu kan gaskiya. Kawai dai Mikel Arteta ne da likitocinsa suke ta nazari kan lamura suna ƙoƙari kada su saka shi a mataki mawuyaci. Shine kawai abin da ya rage a cikin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu Arsenal dan wasa Gabriel Jesus dan wasa ne wanda yana da contract a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal har zuwa shekara ta 2027. Amma an bayyana cewa Arsenal ƙofar ta abu take ga duk ƙungiyar da ta bayyana sha'awanta na ganin ta mallaki Jesus to za ta iya biya, za ta iya zuwa ta biya kuɗin fansa kawai ta ɗauke shi. Saboda ƙungiyar tana ganin cewar ɗan wasan yanzu kan za ta iya buɗe ƙofa ta cefanar da shi, musamman idan kai la'akari da rawar da ɗan wasa Kai Havertz suke taka a cikin wannan toga na Arsenal. Wasa 11 Kai Havertz yana da hannu a cikin ƙwallaye 13 da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Wasa 11, ƙwallo 13, tabbas abu ne mai matuƙar kyau in ka haɗa jadawali ƙwallaye da ya zira da kuma tallafi da ya ba da aka zira, wanda hakan ya sa Arsenal tana nazari ne ma sosai kan yunkurin da take na cefano ɗan wasan gaba, inda ta bayyana cewar fa yanzu kan ya kamata ta rage ƙwari sosai akan maganar cefano ɗan wasan gaba, saboda tana ganin Kai Havertz zai iya kai ta ga tudun mun tsira, zai tallafa ƙungiyar ta tsira da mutuncinta a kakan wasa mai zuwa a fafatukar da za ta ci gaba da na ganin ta lashe manya-manyan kofuna ƙarƙashin jagorancin mai horoswa Mikel Arteta a cikin ƙungiyar. Na da nawa alaman tambayan. Anya Kai Havertz zai iya jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gurbin lamba 9 na kakan wasa guda? Shine abin da nake nazari. Zai iya tallafa musu lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko zai iya tallafa musu lashe gasar cin kofin wato zakaru, ko gasar cin kofin FA, ko gasar cin kofin Carabao? Ku je ku cefano dan wasan gaba wanda ake san aikin nan ba tare ba. Shine kawai gaskiya. Yanzu kuma idan kuka cefano dan wasan gaba, sai a ce sai an mai da Kai Havertz tsakiyar fili, wanda kuma in ya koma tsakiyar fili wani sabon matsala ne kai. To, bari dai mu jira mu ga yadda Mikel Arteta tare da Edu za su yi dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai. A birnin London akwai wasan hamayya. Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za su tunkari junansu a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 agogon na kunce 7:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Wasa ne na hamayya na birnin London. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki ta san cewar wannan wasa ne wanda dole su ƙara jajircewa akan wanda suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, saboda mun ga rawar da suka taka, mun tuna 45 na biyu irin gudumar da Conor Gallagher ya bayar wa tawagar ƙungiyar ta wato Chelsea a wannan wasa da suka murza, tare da rawar da jerin 'yan wasa suka taka a wannan wasa ko shakka babu. Yayin da ƙungiyar ta Chelsea a halin yanzu dai wasanni uku kenan ba tare da ta samu nasara ba a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai a daidai wannan lokaci a filin wasan da na Stamford Bridge, ko shakka babu muna sane da cewa tana ƙoƙari sosai a wannan filin wasa. Tana taka rawa don wasannin ta biyar da suka gabata a wannan fili ta lashe shida daga cikin su, wasannin ta shida kai da suka gabata ta lashe biyar daga cikin su, ta canjaras ɗaya, kuma a waɗannan wasanni duka ta zira akalla ƙwallaye biyu daga ciki. To wannan ya tabbatar maka da cewa a filin wasan su fa a gida baya su ko shakka babu suna ƙoƙari sosai wajen ganin cewa sun taka wuyan ƙungiyoyi sun wuce a daidai wannan gabar, amma wannan wasan hamayya ne, komai yana iya faruwa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham dai a daidai wannan lokaci ta ma tana ci gaba da fafutuka ne wajen ganin cewar ta samu jeri, ta shiga jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda ƙungiyar ita ma ta yi fafutuka na ganin cewar ta dawo cikin wasa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma a ƙarshe bata samu abin da take so ba saboda an doke ta a wannan wasa ko shakka babu. Ƙungiyar da tazaran maki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda take mataki na huɗu a teburin Premier, kuma ta samu nasarar a wasanni biyu ne kacal cikin wasannin ta 10 da suka gabata, inda a wannan kakar an zira mata ƙwallaye 52 a raganta idan ka dubi jadawalin lissafi yanda ya kasance a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai a daidai wannan gabar ya tabbata cewar wato rashin nasara ɗaya ne kacal da ita a filin wasa na Stamford Bridge a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a shekaru 6 da suka gabata, inda mai horoswa Mauricio Pochettino shine kaɗai mai horoswa da ya samu wannan nasara lokacin da yake horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Tottenham a daidai wannan lokaci. A cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akwai maganar raunukan 'yan wasa. Ƙwarai ko da gaske akwai raunukan 'yan wasa. An tabbatar da cewar ɗan wasa wato Thiago Silva, wanda yake dab da barin ƙungiyar ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana, yana fama da rauni. Axel Disasi shi ma yana jinya, wanda ake duba lafiyarsa kafin shirin tunkarin wannan wasa a daidai wannan gabar, wanda fa tabbas ƙungiyar ta wato Chelsea an barta da aiki kan maganar raunukan 'yan wasa, musamman 'yan wasan baya. Dan bayan atisayen Chelsea da Mauricio Pochettino tattauna da manema labarai, 'yan wasansa na baya kaɗai da suka rage na gaba Badiashile ne sai da Chalobah da kuma ɗan wasa wato Ben Chilwell, Marc Cucurella, su kaɗai ne 'yan wasan da suka rage a ɓangaren tsaron baya, amma ce za a duba lafiyar wasu kafin tunkarin wannan wasa ko shakka babu. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shirye suke na ganin cewa sun fito da irin ƙaton hoton nan da ake fitowa da shi na ɗan wasa Conor Gallagher, wanda za su nuna masa cewa shi haifaffen ɗan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne. Duba da cewa akwai rahotanni da suke tabbatar da cewa ɗan wasan zai sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan gabar, wanda ko shakka babu magoya bayan Chelsea ba sa son wannan abu. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shirye suke na ganin cewa sun fito sun bayyana ɓacin ransu karar a fili kan wannan abu da ɗan wasa Conor Gallagher yake shirin aikatawa na sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kafin mu karkare ta a Real Madrid.
Bayanan da suke fitowa daga Barcelona sun tabbatar da cewa Ronald Araujo yana cikin lissafin mai horoswa Xavi Hernandez. Amma matsalar shine kurakuran da ya tafka a kwanakin baya-baya tare da irin wasan da yake buga shine abin da ya fara sanya kofanto a cikin zukatan mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona kan sabunta kontraginsa, duk da cewa akwai sabon tayin kontragi a hannunsa, kuma shine kaɗai ya rage ba da ansa cewa zai sabunta wannan kontragi, ya amince da wannan tayi ko a tattauna da shi domin ganin cewa an samu ba'asi daga bakinsa kan wannan sabon kontragi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma har yanzu babu ba'asi dangane da wannan kontragi na ɗan wasa wato Ronald Araujo na cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda shine abin da za mu yi dako mu jira furucinsa, shin zai sabunta wannan kontragi ne ko a'a zai tsallake dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, wa zai tsallake ne dangana wata ƙungiya ko Manchester United wanda take zawarcin sa a daidai wannan gabar. Zamu jira mu gani. Shi ma dan wasa Robert Lewandowski an bayyana cewa ya samu tayin kontragi mai romo daga yankin ƙasar Saudi Arabia, amma ya watsi da wannan kontragi, a shirye yake kawai domin ganin cewa ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Barcelona dai an bayyana cewar karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona zai kasance wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su riga ta murza wasa. Idan har sun samu nasara, an bayyana cewa ba za su bar wannan filin wasa ba har sai Barcelona ta karkare wasanta, saboda wasan Madrid 3:15 ne, wasan Barcelona kuma 5:30. Sai an tashi a wannan wasa, idan har Barcelona ta sha kashi a karawa da Girona, to shikenan kuma in sun samu nasara sun karkare maganan gasar La Liga, sun lashe ta, saboda tun daga wannan fili za su fara bikin samun nasarar lashe gasar La Liga har su dangana birnin Madrid su je su samu goya bayan ƙungiyar ashirin da suke na tunkaran wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan mataki. Dan wasa Arda Güler shine dan wasan da aka bayyana cewa a shirye yake domin ganin cewa ya fara wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Cadiz a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wannan wasa ne take tunanin idan har Barcelona ta kwafsa, to ita kan fa shikenan daman ta ya same ta, kuma ta riga ta samu abin da take buƙata a matakin da ya dace domin ganin cewa ta yi bikin lashe gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Asabar mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu, kai bari sha shayi inda Alhaji Kabiru ya turo mana kayan shayi ka shi da ai. Muna godiya tafi da Real Madrid ƙwarai ku da gaske. A cikin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa mai tsaron ragar Lunin ana dab da kammala maganar contract sa. Nan yarjejeniya ta riga ta kullu, komai ya tafi yadda Real Madrid take buƙata da mai tsaron ragar. Kawai muna buƙatar mu ji ba'asi ne a hukumance kan kontragin da mai tsaron raga Lunin ya sanya hannu a kai. Dan ana tunanin sai shekara ta 2028 wannan kontragi da aka bashi a wannan mataki ke shirin sa hannu a kai zai karkare a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Idan ka lura, a lokacin da Harry Kane zai buga bugun da kai sai mai tsaron gida, dan wasa Jude Bellingham na Real Madrid ya ji ya same shi yana ƙoƙarin yi masa magana. To Harry Kane bayan tashi a wannan wasa ne aka bayyana cewa ya dangana ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, suka gana tare da Jude Bellingham, ya tambaye shi wai shin ma menene ya gaya masa a wannan mataki, dan shi bai ji ba. Hankalinsa ya bayyana cewa a wannan lokaci ya karkata ne ga bugun da kai mai tsatsi mai tsaron gidan nan kawai, damuwarsa ya zira ta a raga dan ya saka ƙungiyarsa a gaba kawai shine abin da yake so. To shi yasa hankalinsa ya karkata a nan ne, shi yasa ma bai ce kowa komai ba, kuma bai ma ji abin da Jude Bellingham ya gaya masa ba. An bayyana cewa Jude Bellingham yana tambayarsa ne wai a hannun hagu ne zai saka wannan bugun da kai mai tsaron gida, sai ya kula shi kuma ya buga ƙwallon a wannan hannun hagun kuma ya sha. Yau hatsari kenan ina gama ken ba ken ai masanin bugun da kai sai mai tsaron gida ne ina ga maka. Real Madrid ta yi aikin ta idan aka zo ga maganar wai bincike kan yan wasa da sauransu, dama haka ya kamata, saboda abin da ake biyan mai horaswa kuɗi tare da sauran mutanensa su kenan, kuma suna aikin su ko shakka babu an sani. Amma sai dai nagarta da iyawan mutum, ko ka san abin da zai yi sai ka kware kafin ka iya ture bugun da kai sai mai tsaron gidan ko ka hana shi abin da yake so. Wani ka san ma ga yanda zai zo maka ba, amma bayan da ka iya haka nan zaka zo maka abin da yake so kuma ya je ci. Kware ko da gaske. To Bellingham dai a wannan karan a karsa bata cimma ruwa ba ko shakka babu. A shirin tunkaran wasa na biyu mun ga ba'asin da ya fito daga bakin dan wasa Toni Kroos na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ya ba da tallafi na musamman ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ta samu ta zira ƙwallon farko a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kafin a tashi 2-2 a wannan wasa.
Kroos ya bayyana cewa Madrid za ta jajirce domin ta murza wasa na biyu da kyau. Amma a wannan mataki an bayyana cewa ɗan wasa Toni Kroos ɗin ƙungiyar ta Real Madrid ba ta nazari, ba ta ma lissafi, ba ta ma so ta yi tunanin cewa ga Toni Kroos zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shine ma abin da ba sa so ko na minti guda. An bayyana cewa bayan wasa na biyu tsakanin Madrid da Bayern ne, a nan ne Toni Kroos zai bayyana cewa zai zauna a Real Madrid na shekara guda, kuma ya amfani da wannan contract na shekara guda da ƙungiyar ta Real Madrid da danka masa domin ya ci gaba da murzali da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan ɗan wasa Toni Kroos, wanda fa idan ana maganar ilimi ne kam na raba ka, ilimin ya wuce duk inda kake tunani akan harkar ƙwallo. Sun kwana biyu suna yi, sun gajiya, sun gayo, suna shirin ganin gobe a duniyar ƙwallo ko shakka babu. Mu tsallake wannan bayani na ɗan wasa Toni Kroos a sansanin Real Madrid, mu dangana ba'asin da Thomas Tuchel ya bayar kan furucin da ya cewa Serge Gnabry zai zura ƙwallo a ragar Real Madrid. An tambaye shi to menene faru, ya ce ai yanzu mintuna 45 aka tafi. An buga mintuna 45 ne yanzu na farko, na biyun suna birnin Madrid, to anan Serge Gnabry zai zura ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu gani, ni ba zan ci komai ba. Sai idan Allah ya kai mu lokacin mun gani shin Serge Gnabry ya zura wannan ƙwallo ko a'a. Duk da dai Thomas Tuchel mutum ne wanda ya san me yake a duniyar ƙwallo ko shakka babu, dan idan ka dubi lissafinsa ka san cewar ya san aikinsa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din dai a daidai wannan lokaci, dan wasan ta na gaba Rodrigo shine ya fito ya bayyana cewa fa to fa yanzu kam bayani na gaskiya shine dama a matakin da ake kallon Real Madrid ta mutu, ta fita a gasar cin kofin zakaru, a nan kuma sun fi ko hatsari. To a nan ma yana tunanin Madrid za ta fito da hatsarinta kuma za ta bada mamaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Allah kai mu mako mai zuwa domin mu ga wannan wasan da zai kasance. Kun san me, mu tsaya a nan kawai ma ci gaba gobe, dan na jike jakab in ga maka da gumi, zufa gumi kawai nake wallahi. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.